إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci, wanda ya tattara mu a wannan majalisi kamar yadda muka saba a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi, a wannan almuru na Juma'a 3 ga watan Dulqa'ada, shekarar hijira lissafi 1443, wanda yake daidai da 3 ga watan 6 lissafin miladiya shekara 2022. A ci gaba da karatunmu na littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad, littafi wallafar Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a a Sheikh Imam Ibn Qayyim al-Jawziya, a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda ya takaita littafin Sheikh al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya Muhammad ibn Abi Bakar ad-Dimashqi rahmatullahi ta'ala alaihima. To muna karatu a cikin fasalin da malam ya kulla shi dan bayani akan shiriyar manzo sallallahu alaihi wasallama cikin shari'o'i da yanke hukunci. Za mu tashi ne yau a daidai faɗin malam: wa qada fi imra'atin ramat ukhra bi hajarin wa qatalatha wa ma fi batniha bi ghurratin 'abdin aw walidatin fil janin, وجعل دية المقتولة على عصبة القاتل وهو في الصحيحين. Malam ya ce ya zo a cikin Bukhari da Muslim, shine ma'anar wa huwa fi sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallama qada fi imra'atin ramat ukhra bi hajarin, yayi hukunci dangane da wata mata, yayi mata hukunci wacce ta jefi wata bi hajarin da dutse. Wata mata ce ta jefi wata mata da dutse, faqatalatha, tsautsayi sai ya sa ta kashe ta da wannan jifa, wa ma fi batniha, kuma ta kashe hadda ɗan cikinta, wato wacce aka jefa tana da ciki. Manzon Allah sallama sai ya hukunci bi ghurratin abdin aw walidatin, cewa za ta biya gurra. Menene gurra? Shine abdin aw walidatin, bawa ko kuyanga. Za ta biya, shi ake cewa gurra. Za ta biya bawa namiji aw walidatin ko baiwa mace fil janini. Wannan shi wato diyar jaririn ne da aka zuba cikinsa. Waja'ala diyatal maqtulati ala asabatil qatil, sai kuma ya sanya diyar ita wacce aka kashe kuma akan waliyan jini na ita wacce ta kashe din. Wannan hukunci na Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kun kula, wato hukunci ne akan abu guda biyu, domin kisan biyu ne. Ita wannan matar da ta yi jifa, to wannan jifa ya kashe mace mai ciki kuma ya kashe ɗan cikin, don haka ta kashe, ta yi kisa biyu. Sai dai akwai bambanci tsakanin halittaccen mutum da ke cikin ciki da kuma halittaccen mutum da aka haifa. Idan an yi haifuwa, ko da jariri ne aka kashe shi, bayan an haife shi ya fito da ransa ya yi kuka, to hukuncin kisansa hukuncin kisan ɗan shekara 100. Amma idan ba a haife shi ba, Amma akwai tabbacin an busa masa rai saboda ƙetarewar watanni. Bisa al'ada wannan cikin yana da rai, sai wani ya sabbaba ɓarinsa ko wata ta sabbaba ɓarinsa, to shi ma akwai diya, amma diyarsa shine gurra, gurra kuma shine bawa ko baiwa. Za a biya madadinsa bawa namiji ko baiwa mace. Haka manzon Allah sallama ya hukunci. Don haka wannan mata da aka kashe akwai wato diyarta da aka kashe ta, akwai kuma diyar ɗan da aka kashe na cikinta. Diyar ɗan da aka kashe na cikinta shine za a biya bawa ko baiwa mace. Diyarta ita da aka kashe ta shine diyar da aka sani ta kisan musulmi, wato raƙumi 100. To wannan diya Annabi sallama sai ya ɗora biyan bawa a kanta, biyan diya kuma a kan ‘yan uwanta. In an ce asaba, ana nufin ‘yan uwa maza waɗanda suke da hakkin walittaka. An samo kalmar asibci daga ilimin gado, wanda take nuna hakki na mamayar dukiya idan an kaɗaita, ko kuma ɗiban saura idan masu kashi sun ɗau sauransu. Wanda yake da irin wannan matsayi kamar uba ko uban uba ko ɗa ko ɗan ɗa ko ɗan uwa ko ɗan ɗan uwa ko baffa ko ɗan baffa, waɗannan su ne asibai. Don haka idan diya ta rataya a wuyan mutum na kisan kuskure ko kuma kisa mai kama da ganganci, shibhu amd, to wannan diya ana kasafta ta, ana watsa ta cikin ‘yan uwansa asibai, su za su tattara. Ba hana su neman gudumawa daga wani wuri ba, amma dai shari'a su za ta tisa a gaba, su ne masu biyan diya. Ko a yanzu mutum ya yi kisan kuskure, inda aka ce a biya diya, to ba wai shi kaɗai ne zai je ya haɗa gabar da yamma sai ya nemo wannan diyar ba. Irin rayuwar da muke yanzu yanzu a irin kisan kuskure da ake samu ake yi, irin direbobi masu kaɗa ko wani abu makamancin haka, inda za a yi rashin dace waɗanda aka yi musu wannan kisa su ce ba su yafe diya ba sai an biya su. A tsammani na direban nan za a bari ya dinga haɗa gabar da yamma, danginsa ba abin da ya dame su da halin da yake ciki. To a shari'a kuma su za a tattaro ma a kotu. Babanka yana nan? Eh, yana nan. Me sunansa? Kakanka yana nan? Eh, yana nan. Kana da ƴan uwa ne? Eh, ina da ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, a rubuta sunansu. Uba ɗaya, a rubuta sunansu. Kana da baffa? Eh, ina da baffanu, da malam wani da Alhaji wani, a rubuta sunansu. Ƴaƴan baffanu, ƴaƴan ƴan uwa, duk sai an tattaro su a hallaro su, in sun kai 100 ma a hallaro su, alƙali ya musu jawabi ya ce to ga miliyan 100 akan ɗan uwanku, don haka ta dawo kanku, zuwa yaushe za ku tattaro mana ita? Haka ake biyan diya. Kamar bakon karatu ne ko? Ta haka dai ai karatun ya daɗe ba a iso shi ba ne. To haka ne ake biyan diya. Don haka a nan kun kula, Annabi sallallahu hukunci biyu yayi, hukuncin biyan abinan janin, to jariri, da hukuncin biyan ita hakkin wacce aka kashe. To a nan ku duba wani abu guda a hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ɗaya ne, mace ɗaya ce ta yi jifa guda ɗaya sai ya kashe biyu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi hukuncin biya, biya ɗaya ya ce ta yi ko biya biyu? To haka ne idan mutum tsautsayi ya sa ya yi hatsari ko ya yi kaɗa, mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar suka rasu, kowane kai zaman kansa yake, ba a cewa a tattara su a musu hukunci ɗaya. Ana yawan yin wannan tambayar kuma ban ga dalilin yin ta ba, cewa an yi hatsarin mota mutum biyar sun rasu, kafara ɗaya zan yi ko kafara biyar? Rai nawa ne ya mutu? Rai biyar ne, kafara biyar kenan, kafara biyar kenan. Ah, ba rai ran ɗaya ne?
Gidansu ɗaya? Daga kafara biyar ne, in rai 10 ne ma kafara 10 ne. Haka ne hukuncin yake. Malam ya ce wa fil Bukhari annahu qada fi janin imra'atin bi ghurratin 'abdin aw walidatin. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci fi janin imra'atin, dangane da jaririn wata mata. In an ce janin shine dan da ba haifa ba, rayayye wanda ba a haifa ba. Ya yi hukunci dangane da janin, wato jariri da ke cikin ciki na wata mata, bi gurratin, cewa za a biya gurra, abdin aw walidatin, ko bawa namiji ko baiwa mace. Nan ku kula, bi gurratin, to wannan abdin aw walidatin din ba atafi ba ne, badal ne, badal ne. Bi gurratin abdin aw walidatin, kar ka karanta bi gurrati abdin kai atafi, ko bi gurratin abdun aw walidatun, kuskure ne. Bi gurratin da gurra, abdin aw walidatin kuma badal ne na gurra, da haka zai ɗauki wasalin gurra ne. Ya yanke hukunci a dangane da jaririn wata mata da aka kashe a cikin cikinta, a biya gurra, shine bawa namiji ko baiwa mace. Wannan yana nuna muku cewa mu fahimta akwai bambanci tsakanin ciki da aka busa masa rai da wadda ba a busa masa rai ba wajen zubarwa. Cikin da aka busa masa rai sai aka zubar da shi, to hukuncinsa hukuncin wato a hukuncin diya na bawa namiji ko baiwa mace. Idan kuma ba a busa masa rai ba, shine cikin wata 1 ko wata 2, irin wannan ciki na wata 1, wata 2, kafin dai wata 3, don duk abin da ya haura wata 3 za a iya samun rayuwa, domin an shiga 40 ta uku. 40 ta farko mani ne, 40 ta biyu jini ne, 40 ta uku tsoka ce. To ba su lallai sai ta cika 40 ɗinta a busa rai ba. Any moment an shiga 40 ɗin tsoka za a iya busa rai. Shi yasa a binciken likitoci ana iya samun ciki ya motsi a wata 3. To idan ka ce sai 40 ta cika sannan a busa rai, kaga wata 4 ne. Da haka sai a samu karo tsakanin fahimtarka da bincike. Amma idan ka ɗauka cewa 40 ta uku, wato marhala ta tsoka, to a kowane lokaci ana iya samun rai, to wannan sai zama babu karo, kuma zai yiwu. So da zaran ciki ya shiga 40 ta uku, kaga ya haura 80, ya shiga 90, to za a iya samun sadarai. To idan ciki ya haura wata 3, to ana masa hukuncin ciki mai rai. Idan ciki yana ƙasa da wata 3, daga wata 3 yi ƙasa, to ana masa hukuncin ciki marar rai. To zubar da ciki marar rai yana nan a matsayin haramun, amma ba kisan kai ba ne. Haram ne irin shan giya, irin zina, irin sata. Idan ciki ya haura wata 3 aka zubar da shi da gangan, to sunansa kisan kai, amma kisan kai irin na jinjirin da ke cikin ciki. An fahimta ba? Haka ko da uwar ce ta je ta sha wani abu ta zubar, to ita ma dai hukuncinta kenan. Idan kafin busa rai ne ta aikata haramun, idan bayan busa rai ne to ta aikata kisan kai irin na jinjiri. Thumma innal lati qada alaiha bil ghurrati tuwfiyat. Sannan wacce kuma sannan manzo sallama bayan yayi hukunci wa wata mata ta biya diya, sai kwatsam innal lati qada alaiha bil ghurrati tuwfiyat, matar da yayi hukunci ta biya gurra din sai ta rasu. Faqada anna mirathaha li baniha wa zawjiha, sai manzon sama yayi hukunci to gadanta a rabawa ƴaƴanta da mijinta.
Gadanta a bawa ‘ya'yanta da mijinta. Wa annal aqla ala asabatiha, sannan diya kuma tana nan akan asibanta. Al'aql ana nufin diya, diyar kuma tana nan akan asibanta. Wato ba a ɗauka a gadan an biya diyar ba, saboda idan an ɗauka a gadan an biya diyar, to ai a cikin masu gadan ka samu akwai waɗanda ba hakkin biyan diya a kansu, kamar miji ba hakkin biyan diyar a kansa, ba a cikin asibanta. Miji ba asibi ba ne, ko a karatunmu na gado mun karanta miji asibi baya cikin akila masu ɗaukan nauyin diya. In matarsa ce ta kisan kai aka tashi tattaro masu biya, to danginta za a tattaro, yana kwanciyarsa a gida. Kuma ba ta cewa don rashin mutunci ana karo-karo. To kun ga idan aka ce a ɗauka daga dukiyarta a biya, an shiga hakkin waɗanda nauyin biya bai hau kansu ba, kuma suna da gado. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a raba gadanta libaniha wa zaujiha, da ‘ya'yanta da mijinta. Wa annal aqla ala asabatiha, diya kuma tana nan akan asibanta. Wa fi hadha al-hukmi, malam ya ce cikin wannan hukunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna shibha al-amdi la qawada fihi. Za mu fahimci cewa kisa mai kama da ganganci la qawada fihi, babu kisasi a cikinsa. Qawad shine kisasi. Kisa, malam ya ce mai kama da ganganci, wato kisan kai na musulmi kala uku ne. Akwai amdu udwan, akwai shibhu amd, akwai khata. Amdu udwan, kisan ganganci, wanda shi hukuncinsa kisa, kisasi. Shibhu amd shine kisa mai kama da ganganci, shi kuma hukuncinsa diya, ba a kisasi, sai dai diyar ana gallaza ta, ana sanya ta ta zama mai kauri. Raƙuma 100 ne, to sai a duba maimakon a ɗorawa idan kisan kuskure ne, maimakon a ɗora masa biyan raƙuma ya kawo 'yan shekara biyar biyar ma, 'yan shekara 3 ma duk za a karɓa, sai a ƙara shekaru a wajen biya idan kisan gangan kama da ganganci ne, mai kama da ganganci. Sannan akwai khata, kisan kuskure. To me ya bambanta su? Shine rukunnan kisa, su suka bambanta su. Rukunnan kisa guda uku ne. Shine niyyar aikata aikin da ya kisan. Rukuni na biyu, nufin wanda aka kashe din, an nufe shi dama da wannan aikin da niyya aka yi shi, sannan an nufi ya samu wanda aka kashe din. Sannan rukuni na uku, a yi amfani da abin da galibi yana kisa, galibi yana kisa, kamar bindiga, kamar wuka, a burma wa mutum a ciki ko a ƙoƙon zuci. Waɗannan su ne rukunan kisa. To idan waɗannan rukunan guda uku suka haɗu da niyya, kuma aka nufi wanda aka kashe ɗin, kuma da abin da dama 90% yana kisa, to wannan shi ake cewa kisan ganganci, wanda idan ya tabbata hukuncinsa shi ma a kashe shi. Shine muka yi magana a kai kwanaki cewa sai dai idan su waɗanda aka yi wa kisan sun yafe, suna iya yafewa gaba ɗaya, suna iya sa shi ya fanshi rayuwarsa daga kisasi, suna iya komawa diya. Duk wannan zaɓinsu ne. Na yi magana akan fansar ransa, wannan sai yadda wato kasuwa ce, kasuwa ce. Idan an samu rashin tawaya a cikin rukunan nan, kaddara a ce bai yi niyyar aikin ba, amma ya yi amfani da abin da zai iya kisa, bai yi niyyar aikin ba, Balle ya yi nufin wanda abin ya sa, dan in babu niyya kan to bai yi nufin wanda abin ya same shi ba. To amma abin kuma galibi yana kisa. Kamar misali, zai rataye bindigarsa haka a kafaɗa, zai rataya haka kawai sai kunama ta, sai kawai sai ta tashi, sai ta samu wani. Ko abin da ya taɓa faruwa a motar farauta wata rana a wani gari, yan farauta irin bindigar tokan nan, wani ya lankaye bindigarsa haka a kafaɗa, ya saba ta kanta haka sama, yana ƙasa a cikin roka, wani kuma yana sama irin tsalelakun nan haka, ita kuma ta yi haka a kafaɗa, ana tafiya ana rishi haka, ana rishi haka. Da aka shiga wani galan ta dan jijjiga haka, wani kuma da yake gefensa kawai sai hannunsa sai ya taɓa kunama daram, kawai sai ta ɗebe wani a saman can, sai ta jefa shi baya. Shikenan, Allah ya ji kansa da rahama. To kaga abu ne da galibi yana kisa. Wannan abun ba zai faru ka ce ba za a mutu ba. To amma ba a yi shi da nufi ba. To wannan ana ce masa kuskure. Ana ce masa kuskure. Amma idan biyu suka haɗu, ya yi niyyar aikin, kuma ya yi nufin wanda abin ya faru da shi, amma da abin da bai cika kisa ba galibi, to wannan kama da ganganci kenan. Ya yi niyyar aikin, kuma wanda abin ya same shi shi ya nufa. Kun ga ai wannan dutse ta jefe ta da shi, sai ta mutu har da yaron cikinta. Wani irin rai ne wannan? Dutse ta jefe ta da shi. Ku duba a kisan kisa na jefewa, ai ba dutse ɗaya ne ke kisa ba, za a yi ta yi ne har a kashe mutum. Ranar ta jefe ta kawai sai abin ya zama sanadi. To wala Allah bisa al'ada wannan jifan bai kai ya kisa ba, sai ya zo da tsautsayi, sai ya zama kisa har da abin da ke ciki, sai ya zama shibhu amd. Ko ka naushi mutum ya faɗi kawai sai gawa, wannan za a ce shibhu amd, kayi niyyar naushin kuma shi ka nufa. Amma galibi naushi bai cika kisa ba, irin ba irin na Annabi Musa ba, ko ba haka ba? To ya zama shibhu amd, an gane ko? Ya zama shibhu amd. To amma idan aka rasa cikar rukunai kamar guda biyu, to ana ce masa kuskure. In an rasa cikar rukuni ɗaya, ya zama shibhu amd. In kuma rukunan gaba ɗaya sun cika uku, to ya zama amdu udwan. Don haka shi kisa na shibhu amd mai kama da ganganci, shi ma la da fihi, ba a kisasi. Idan an gano to ba a kisasi. Shi yasa masu hukunci suna da tsananin bukatuwa zuwa ga waɗannan abubuwan. Saboda idan an zo gabanka da rikici na kisan kai, dole sai ka karanci yayi kisan ya kasance, a wani babi za a saka shi. Za a saka shi a babin amdu udwan ne, ko babin shibhu amd, ko babin khata. Daga nan ne kuma sai a ga wani hukunci ne ya kamata. Amma shi idan kisa ya tabbata na amdu udwan, to kisasi ne hukunci. Idan ya tabbata na shibhu amd ne, to diya za a koma zuwa gare ta. Malam ya ce wa annal aqilata tahmilu al-ghurrata tab'an lid-diyati. Sannan a wannan hukuncin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za mu fahimci cewa annal aqilata, cewa wato al'aqila asibai, asibai waliyai suna al'aqila, tahmilul ghurrata suna ɗaukan nauyin biyan gurra, taba'an liddiya, wato biye da diya, kamar yadda suke ɗaukan nauyin diya haka suke ɗaukan nauyin biyan gurra. Wa annal aqilata humul asaba, sannan za mu fahimci al'aqila su ne al'asaba. In an ce aqila wato masu ɗaukan nauyin biyan diya, to su ne asibai, su suke ɗaukan nauyin diya. Wa anna zawjal qatilati la yadkhulu ma'ahu, kuma za mu fahimci cewa mijin wacce ta yi kisa baya shiga cikin asibai, baya shiga cikin akila, baya shiga cikin masu ɗaukar nauyin biyan diya. Domin da yana shiga ciki, da an ɗauki rabansa a gado an saka a ciki.
Wa anna auladaha aidan laysu min al-aqila, haka 'ya'yanta ma su ma ba sa daga cikin asibai masu biya mata diya, domin su ma da ba a ba su gado ba, da an ɗauka an biya a hakkin a gadon su. Wa hakama fi man tazawwaja imra'ata abihi bi qatlihi wa akhdhi malihi, wa huwa madhhabu Ahmad wa huwa as-sahih. Wa qala ath-thalathatu hadduhu haddu az-zani, wa hukmu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aula wa ahaqqu. Malam ya ce wa hakama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci fi man tazawwaja imra'ata abihi, dangane da wanda ya auri matar babansa, bi qatlihi, hukuncin a kashe shi, wa akhdhi malihi, kuma a ɗauki dukiyarsa a kai baitul mali. Wa huwa madhhabu Ahmada, wannan ra'ayi shine mazhabar Imamu Ahmad dan Hanbali, wa huwa sahihu. Malam Ibn al-Qayyim ya ce kuma wannan ra'ayi shine ingantaccen ra'ayi. Wa qala thalathatu, amma sauran malaman fiqhu guda uku, in ka cire Ahmad dan Hanbali saurawa Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, sauran guda uku nan suka ce hadduhu haddu zani, haddinsa wanda ya auri matar babansa haddin mazinaci. Wa hukmu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama aula wa ahaqqu. Amma malam Ibn al-Qayyim ya ce hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi dacewa kuma shi yafi cancanta. Wannan mas'alar mas'ala ce a wajen malamai mai girma kuma tana da faɗi. Ƙadiyya ce yanzu akan auren matar uba, amma ƙadiyyar tana da faɗi, bata taƙaita akan auren matar uba ba. Shi auren matar uba shine dai aka samu hukunci a kansa ya tabbata. Albarra ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu yake ba da labari cewa ya tadda wata runduna, wata tawaga wadda kawunsa yake jagoranta. Sai yake tambayansa ina zuwa, sai ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya aike ni wajen mutumin da ya auri matar babansa, da in je in kashe shi kuma in ɗebo dukiyarsa in maido baitul mali. A wata riwaya in ɗebo 1/5 na dukiyarsa in kawo baitul mali. Wannan hadisi ya inganta. To malamai sun faɗaɗa wannan maudu'in zuwa ga duk wato wata maharrama, duk wanda ya auri maharramarsa ko ya sadu da maharramarsa, hukuncinsa kenan hukuncin kisa. Haka yake a mazhabar Hanbaliya, haka yake a wajen Ibn Hazm da da yawa daga cikin malamai wadda suka tafi akan zahirin wannan nassin. Domin ba don komai yasa aka yi wa wancan hukuncin kisa ba na ya auri matar babansa, sai dan ya auri maharramarsa. Matar uba muharrama ce, haramci na har abada, kamar yadda uwa take, kamar yadda ya take, kamar yadda kanwa take, kamar yadda ya take, kamar yadda baba ni take, kamar yadda umma take. Wannan muharramai ne, haramci na har abada. To dukkan wadda aka kama shi da muharramarsa, to a wannan fahimta hukuncinsa kisa. Ko wani hadisi, sai dai hadisin shi bai inganta ba, wanda ya zo cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Abbas, cewa manzon Allah sallama ya ce man waqa ala zati mahramin faqtuluhu, duk wanda ya auka wa muharramarsa ko kashe shi. To amma wannan hadisi bai inganta ba, amma malamai suka ce wannan umarnin na a kashe wanda ya auri matar ubansa ya isa dalili akan cewa duk wanda ya haura wa muharramarsa, ya sadu da uwarsa ko ya sadu da yarsa ko ya sadu da yarsa ko da kanwarsa ko da ummansa ko da babarsa, to hukuncinsa hukuncin kisa. Malam ya ce wa qala thalathatu, amma sauran malamai guda uku na fiqhu su kuma suka ce haddu haddu zani, hukuncinsa hukuncin zina, sai dai idan halattawa yayi. Idan ya ce yarsa ta halatta a gare shi, kamar yadda kwanan nan na gani A jihar Nasarawa ne ina jin ya faru, an yada a social media. Wani matarsa ta mutu ta bar ta bashi da 'ya'ya, daga ciki akwai 'ya'ya budurwa. Kawai sai ya zo da wata shubuha, wai tunda shi ya haife ta kuma ya ɗauki ɗawainiyarta, ya mata hidima da karatunta da komai ɗinta, wahalhalunta da har ta zama budurwa, shi du ya ɗau duk wahalarsa ce, kuma tana da kyau, don haka shi ya fi cancanta da ita. Ya lallaɓa ta ta yadda ya ɗauke ta a matsayin mata, har suka haifi ko 'ya'ya biyu ne. To da zancen ya bayyana, aka zo aka yi ƙoƙarin shiga a raba abin, domin ko a arnanci ma abin bai yi ba. Aka zo ƙoƙarin za a raba, ita ma 'yar ta ce a'a, gaskiya tana jin daɗin zama da babanta, abin ya mata, da haka babu wanda ya fi cancanta da ita kamar babanta, domin ba abin da baya mata, duk bukatunta na rayuwa ya ɗauke mata. Kaji fa malam. Don haka to duk wanda aka same shi a musulunci, duk wanda aka same shi da irin wannan aika-aika, to a mazhabar Hanbaliya, wanda ra'ayin Malam Ibn al-Qayyim ya ce wa huwa sahihu, kuma shi yafi, shine yafi inganci, shine yafi kyau, shine za a kashe shi. Amma jamhurin malamai suka ce hukuncin sa hukuncin zina, mazinaci kenan. In saurayi ne a masa bulala 100, in magidanci ne a jefe shi. Hukuncin sa kawai hukuncin mazinaci, za a ɗora shi ne akan hukuncin mazinaci. An gane ko? Yawa. Amma malam yake cewa hukuncin manzon Allah sallama aula, shi yafi dacewa, wa haqqu, kuma shi yafi cancanta, tun daga abin da ya ce ayi ba wani zancen kawai. Amma su jumhurin malamai suka ce sai dai in ya halatta. Yanzu kaga wannan da ba ku labari yanzu, ai shi halattawa kansa yayi, kawai yana ganin ai halal ne, duk da ba musulmi ba ne dama. To amma musulmi idan ya halatta, to za a masa hukuncin kisa saboda riddar da yayi. Yayi ridda da halatta irin wannan al'amari haramtacce, wanda saninsa addinin musulunci ba ɓoyayye ba. Malam ya ce wa hakama fi man ittala'a fi baitihi rajulun bi ghairi iznihi fa hadhafahu bi hasatin aw 'udin fa faqa'a 'aynahu alla shay'a alayhi. Manzon Allah sallama yayi wani hukunci fi man ittala'a fi baitihi rajulun, game da mutumin da wani mutum ya leƙa gidansa, bi ghairi iznihi, ba da izininsa ba, fa hadhafahu bi hasatin, sai ya harbe shi da basusa, aw udin, ko ya harbe shi da sanda, fa faqa ainahu, sai ya kwakule ya fitar masa ido, Allah shi alaihi, ba komai a kansa. Ya zo cikin hadisi Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Manzon sallama ya ce duk wanda ya leka gidan mutane suka tsiyaye masa ido, to babu komai a kansu, in dai ba da izinin su ba ne. Yana leƙe haka, yana leƙe, suka fake shi kawai cas, sai suka jefa masa kibiya idan ya burburarsa a wajen. To in ya je kotu al'amari ya tabbata cewa leƙe ya yi, to shi kenan an yi 1-1. To ya kuke gani? Shi sa ba kyau ka dinga leƙa mutum a banɗaki ko a gidansa. Wani lokacin kuma leƙe ne irin na ƙauyanci da jahilci. Wai sallama yake amma idansa a cikin gida. Yana salamu alaikum, salamu alaikum, yana miƙa wuya na leƙa kuma yana sallama. Kaga ba daidai ba ne ba. To kowa yana da ‘yanci a yadda yake, kowa yana da ‘yanci a matsuguninsa, yana da hakki. To sai an baka izini sannan ka duba. Innama ju'ila al-istidhanu min ajali al-basar. Ya zo cikin hadisi, ai an sharɗanta, an ɗora nauyin a nemi izini ne saboda gani. To inda za ka gani ba a baka izini ba, to ba amfanin dokar izini da aka yi, ba amfanin dokar isti'nasi da aka yi. Wa thabata anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qada bi ihdari dami ummi waladil a'ma Lamma qatalaha maulaha ala sabbihi sallallahu alaihi wa sallama wa qatala jama'atan min al-yahudi ala sabbihi wa adhahu. Qala Abu Bakr li Abi Barza lamma arada qatla man sabbahu: laysat li ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karatu daɗi. Allah ya kawo mu hukuncin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya tabbata anhu, daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annahu qada bi ihdari dami ummi waladil a'ma, yayi hukunci da sarayar da jinin ummi waladil a'ma, uwar ƴaƴan makaho, lamma qatalaha maulaha, lokacin da ubangidanta ya kashe ta, ala sabbihi sallallahu alaihi wasallam, akan zagin manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. In an ce ummul walad, uwar ɗa, uwar yaro, wato duk da kaji an ce ummul walad a karatu, to baiwa ce, baiwa ce wadda mai ita yake shiga ɗaki da ita, yayi sadaka da ita, sai ta samu ciki ko ta haihu. Idan ta samu ciki da shi, ko ɓari ta yi, ta zama ummul walad. Balle in ta haifu, ta zama ummul walad. Ita ummul walad ta samu wannan suna ne albarkacin cikin da ta samu, sannan hukuncinta ya sha bamban da sauran hukuncin sauran bayi. Duk baiwar da aka ce mata ummul walad, to ta wuce a kyautar da ita, ta wuce a sayar da ita, ta wuce a gaje ta. Kawai ita jira take mai ita ya mutu ta zama ya. Da zarar ya mutu, ta zama ya. Ba dalilin da zai sa ta zama baiwa ƙarƙashin ɗanta. An gane ko? Shi yasa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa an talidal amatu rabbataha, daga cikin alamomin tashin alkiyama shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Ai kun ga sai ya zama daga alamomin tashin alkiyama. So da ka'ida a musulunci, ai baya yiwuwa baiwa ta haifu a gida, kuma sannan mai gidan ya mutu, sannan ta ci gaba da zama baiwa. Amma me yasa daga alamomin tashin alkiyama yake zama haka? Malamai suka ce za a zo a waye gari, wato ubangida zai sadu da baiwarsa ta haifi ɗa namiji, wannan ɗa namijin ya girma, wannan mai gidan ya tsufa, ya kasa gudanar da komai a karagar mulki, har wannan ɗan ya maye gurbinsa ya dinga gudanar da mulkin. Tunda da numfashinsa yana da rai, uwar baiwa ce, shi kuma ɗan sarki ne, ubansa kuma yana numfashi. Amma da uban ya cika fa, uwarsa ba, uwar wancan yaron ba baiwa ba ce. Ba zai yiwu ya mulki uwarsa ba sai idan ubansa yana numfashi, mulkin ne ba zai iya gudanarwa ba. Saboda ummul walad, idan mai ita ya mutu, ta zama ta yantu, ta zama ya. An gane? To mu koma karatunmu. Hadisin ya zo ingantacce cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ba da labarin cewa wata baiwa ce a gidan wani makaho, tana yawan zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan ubangidanta makaho yana hana ta, amma ta ƙi, yana hana ta, ta ƙi. Wata ran sai ta yi irin zagin da ba zai iya ɗauka ba, don haka sai ya nemo takwabi. Tana kwance tana bacci, sai ya ɗora ya seta zuciyarta, ya seta shi, ya ɗora, sai ya dogara a kai, sai da ya huda ta, ya kashe ta. Washe gari labari ya malala a cikin gari, ai an yi wa baiwa wance kisan gilla, an yi wa wance kisan gilla. Aka sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan an taru a masallaci, manzon Allah ya huɗu ba, ya ce ina haɗa ku da Allah, ban yadda da zalunci ba. Duk wanda ya san shi ya aikata wannan aika aika, yayi wa Allah ya nuna mini kansa. Sai wannan makaho sai ya miƙe, Yana tsallaka mutane, jikinsa yana rawa saboda tsufa, yana tsallaka mutane har ya iso wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, ni na kashe ta. Manzon Allah sallama ya dube shi ya ce, akan me ka kashe ta? Yace, ya ma'aikin Allah, ba ta da aiki sai zagin ka. Ta zage ka ɗaya, ta zage ka biyu, ta zage ka uku, yanzu ta yi wanda ba zan jura ba, na yi mata irin wannan hukunci. Manzon sallama ya ce, jama'a kowa ya watse, an kashe banza, an kashe banza. Jama'a an gane? Ai rigimar babba ce. In ka ji ana kai kafin a yi ne, amma idan aka yi an yi daidai. Da aka gaya wa manzo Allah, da ya gaya manzo Allah ga dalili, manzo Allah ce ta kashe banza, ka kashe banza. Wa qatala jama'atan min al-yahudi, sannan manzo sallama ya kashe wasu jama'a daga cikin Yahudawa ala sabbihi, akan zagin sa, wa azahu, da cutar da shi. Shi ma an samu hadisi daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, anna yahudiyatan kanat tashtumu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wata bayahudiya ta kasance tana zagin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa taqa'u fihi, tana keta masa alfarma. Fa khanaqaha rajulun hatta matat. Kawai wani ya lallaba ya je ya mata shambante a wuya, wato ya je ya rataye ta, ya je ya shaƙe ta, ya shaƙe mata wuya hatta matat, sai da ta mutu murus mushe. Aka zo aka ba manzon sallama labari, ai wancan bai yahudiya mai maka kaza da kaza da kaza ɗin nan, wane ya lallaba ya kashe ta. Manzon sallama ya ce ya kar banza. Fa abtala rasul sallama damaha, manzon sallama sai sarayar da jininta, ya ce an kashe banza, sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Qala Abubakar li Abi Barza, Abubakar ya ce da Abu Barzatul Aslami, lamma arada qatla man sabbahu, yayin da Abu Barza yayi ƙoƙarin kashe wanda ya zagi Abubakar. Wani ne ya zagi Abubakar, sai Abu Barza sai ya zabura zai kashe shi. Sai Abubakar ya ce da Abu Barza, laysat li ahadin ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai Abu Barza, babu wanda yake da wannan hakkin bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda an zage shi hukunci kisa sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda in an zage shi a duniya hukuncin zaginsa shine kisa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne in an zage shi hukunci kisa. Shi yasa malamai suka tattauna akan bambanci tsakanin hukuncin zagin Allah da zagin manzo sallallahu alaihi wasallam. Suka ce akwai bambanci. Wanda ya zagi Allah in musulmi ne yayi ridda, idan ya tuba ya dawo musulunci shikenan ya tsira. Idan kafiri ne, dama kafiri ne, da suka ce Allah uku ne wannan ma zagi ne, da suka ce Allah biyu ne wannan ma zagi ne, ba zagin Allah da ya kai wannan. Amma idan ya musulunta shikenan, li'anna al-islam yajubbu ma qablahu, saboda musulunci yana shafe duk abin da ya faru na zunubi kafin sa. Sannan zagin Allah hakki ne na Allah shi kadai, shi kuma Allah duk ba daidai da aka yi masa ba, idan an tuba ya yafe ya wuce, baya raba hakkinsa biyu ya ce zan yafe wannan ba zan yafe wannan ba. Da haka zaginsa hakkinsa ne shi kadai, in an tuba to shi kenan ya wuce. Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma hakkin Allah ne da hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ko dai musulmi ne ko kafiri. Idan yana musulmi sai ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya yi ridda, ya bar musulunci. Don haka hukuncinsa hukuncin kisa da riddarsa. Sannan hukuncin zagin manzon Allah sallama shi ma hukuncin kisa ne. An gane? Da haka hukuncin kisa a kansa biyu ne. Idan ya tuba ya dawo musulunci, Ya tuba da abin da ya yi, to ittifaƙin malamai cewa tubarsa karɓaɓɓiya ce, ana fatar Allah ya yafe masa. Idan ya je lahira, wala Allah tsakaninsa da Allah kuma ba sauran wani abu tun da ya tuba, amma tsakaninmu da shi kisa yana nan, za mu kashe shi, saboda hakkin manzon Allah ne sallama. Shi kuma inda yana raye, in ya ga dama ya yafe, domin za mu zo mu gani ya yafe wasu. In yana raye ne, to in ya yafe shi kenan, in bai yafe ba ɗauki hukunci. Kun ga da yake rayen, wasu kama kafin labarin ya zo ma sun ɗauki mataki, kuma ba a ga ya tada rikici ya ce don me ba ku zo kun gaya min ba, sai kawai ya ce an kar banza. Wanda da wannan malamai, wasu malamai suka dogara cewa ya halatta a kashe wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da an sanar da shugaba ba. Jama'a, an gane? A ba cewa nace a je ai ta ku bambanta tsakanin majalisinmu na karatu da sauran abubuwan da kuke ji. Mu tarbiyyar da muke ƙoƙarin mutane su fahimta karatu, komai mu yi shi a karatu, haka nake so da ku. Ban na son mu ta hayaniya, kawai mu yi shi a karatu. Wannan littafin, alhamdulillah, tunda muka fara shi, abubuwan da muka bi ta kansu a wannan littafin, littafi ne mai albarka jama'a. Yau inda a ce za mu koma mu saurari abin da muka yi a littafin nan a baya, ai abin da muka yi mai ɗimbin yawa ne, kuma komai mun taɓa, komai mun taɓa. Gashi gabar da muke kanta ma yau, kaga ba haka kawai muka zo muka share wuri muka ce za mu bayani akan hukuncin zagin manzon sa. Karatu ne kawai muka zo kansa yi muke, kuma in dai muna yi komai za mu zo mu sani a musulunci. Dan haka mu in za mu yi komai za mu yi shi, insha Allah za mu yi mai tsafta ne, domin na karatu za mu yi. An fahimta? Yawwa. Don haka idan ya tuba, ana kyautata zaton Allah zai yafe shi a nasa ɓangaren, amma a namu ɓangaren hakkin manzo Allah sallama tunda baya nan, hukuncin sa hukuncin kisa, mai yafewar baya nan, ba wanda kuma zai iya ɗaukar nauyin yafewa, kawai kashe shi za a yi. Ce Allah sarki, ya dawo musulunci, eh, Allah sarki, Allah karɓi musuluncin ka, amma za mu kashe ka kenan. Idan kuma ba musulmi ba ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku fahimta cewa wanda ba musulmi ba yana bambanta da musulmi a kalmomin kafirci. Wannan maganar wata rana gwamnan Kano Ganduje ya yi ƙoƙarin ya yi ta, amma da ke ba aikinsa ba ne, ba harkarsa ba ce ba, ya jawo kansa zage-zage, saboda bai san da ya zai isar wa mutane ba. An taɓa yin wani a Kano ya zagi manzon Allah sallama, ba musulmi ba ne ba, aka yi hayaniya haka. To sai ya shiga jawabi wa mutane, kuma zai zo wannan abin da zan faɗa din haka yake ƙoƙarin faɗa, amma tunda ba harkarsa bace, ina ga lakana masa aka yi, da ya zo wajen isarwa kuma bai iya isar wa abin daidai wa mutane, kuma suka fusata suka yi ta zage-zage. Domin maganar sai yake nuna cewa ai ta kafiri ne, tunda kafiri ne ko ya zagi manzon Allah ai ba komai. Jawabinsa haka ya nuna. To yadda abin yake shine, idan kafiri, kalmomin kafirci daga bakin kafiri suna da bambanci. Yanzu ai cewa Allah uku ne kafirci ne, idan musulmi ya faɗa ya yarda, hukuncinsa kisa. Amma idan ka ji kafiri yana faɗa, ai ba za ka ce hukuncinsa kisa ba. Makocinka ike ciku, sai ka ji ya fito na cewa Allah uku, me za ka ce masa? Sai ka ce arnan banza, shikenan ta raba ku. Ba ka cewa hukuncin ka hukuncin kisa, domin duk wanda ya ce Allah uku ne za a kashe shi. Ca to dama da haka ya kafirta shi ai. Duk kafirin da ya maimaita abin da ya kafirta da shi, to maimaitawarsa ba shi da hukunci mu a musulunci. An gane ko? Yawwa. Amma idan ya zo da abin da ba da shi ya kafirta ba, ya keta alfarma ce ta musulunci, to za mu duba kundinmu na addini mai ya tanada a kansa, mai masa hukunci. Kamar zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda cewa ya ce bai yarda da shi a matsayin manzo ba, dama da wannan ya kafurta yi, bai zo da wani sabon abu ba, mun san da haka.
Amma sai ya ɗura masa ashar, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bi abi huwa wa ummi. Sai kama sunan manzon sallama sai ya zaga. To yanzu wannan zagi da ya zo da shi, hakkin ya hau kansa na a kashe shi, yana kafirin, yana kafirin, hukuncinsa hukuncin kisa, hukuncin kisa. Sai dai bambancinsa da musulmi, inda zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ya shiga musulunci, to kuma ya wuce kuma. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Shine bambancinsa kuma da musulmi. Shi yasa yadda hatsarin yake, yaran nan lokacin da suke ɗaukan hukunci akan wannan shedaniyar arniyar da suke ɗaukan hukunci akan ta, tsautsayin shine da a ce za ta yi kalmar shahada a lokacin za su batta. Shine matsalar ɗaukan abun ba ilimi. Ba su batta ko ta yi kalmar shahada ba za su batta ba. An gane? Yawwa. Akwai matasa a nan ko? Da yawa ma. To a riƙa abin ana fahimtar sa a karatu. Tayyib. Wa fi dhalika bid'atu ashara hadithan. Cikin wannan al'amari na hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzon Allah sallama akwai hadisai 10 ɗoriya, kamar 13, baina sihahin wa hisanin wa mashahir, tsakanin ingantattu da kyawawa da shahararru. Qala Mujahid an Ibn Abbas, Mujahid daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ayyuma muslimin sabballaha, duk musulmin da ya zagi Allah, aw sabba ahadan min al-anbiya'i, ko ya zagi wani daga cikin annabawa, faqad kazzaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to hakika ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya riddatun, ta zama ridda, yustatabu sahibaha, za a sa mai wannan riddar ya tuba. Fa in raja'a, in ya komo, wa illa, in ko bai komo ba, kutila, sai a kashe shi. Wannan maganar abin da take nunawa, wanda ya zagi Allah ko ya zagi wani cikin annabawa ba kadai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, to yayi ridda, za a bashi damar tuba. Idan ya tuba ya dawo musulunci, to hukuncin ridda ya sauka daga kansa, sai kuma hukuncin haddin zagin annabi. Idan kuma bai dawo daga riddar ba, za a masa hukuncin kisa. Akwai bambanci tsakanin kisan guda biyu. Wadda aka yi masa kisan ridda za a yi masa buson jaki, wanda kuma ya dawo musulunci aka yi masa kisan zagin manzon Allah salama, za a yi masa buson musulmi. An gane? Yawa, riddarsa da ya yi da zagin annabi salama ya dawo musulunci, amma hukuncin zagin kuma na kisa haddi ne, sai muka kashe haddan. Da haka za a masa sallah, za a kai shi makabartar musulmi, za a binne shi. An gane? To kun ga abin yana buƙatar ilimi ne fa. Tai. Sannan ci gaba da wannan magana, malam bai karasa ba, amma zan karasa mana saboda muhimmancinta. Ya akwai ci gaban maganar shi Abdullahi dan Abbas da ya ce wa illa qutila, in bai dawo ba a kashe shi. Sai ce wa ayyuma mu'ahadin anada, duk wani kafirin alkawari da yayi taurin kai, fa sabballaha aw sabba ahadan min al-anbiya'i, sai ya zagi Allah ko ya zagi wani daga cikin annabawa, aw jahara bihi, ko kuma ya bayyana cutar da wani annabi, faqad naqada al-ahad, to haƙiƙa ya warware alkawari, faqtuluhu, ku kashe shi. To wannan magana kuma za ta zama raddi ga malaminmu Dr. Ahmad Gumi, wadda akan kes ɗin wannan Deborah ya tafi akan fahimtar cewa an kashe kafirin alkawari, don haka an saba wa Allah. Wannan fahimtar kuskure ce, saboda duk wani kafirin alkawari, alkawarinmu da shi shine ya tsaya a yadda yake, musa a yadda muke. Idan ya shiga ya keta alfarmar musulunci, ya karya alkawari. Babu wata alfarma kuma ta musulunci Da ta kai zagin manzon Allah sallama, babu wata alfarma da ta kai mutuncin manzon Allah a musulunci. Idan an keta mutuncinsa, to an keta kowace irin alfarma. Don haka idan ma akwai alkawari tsakaninmu da ita, da ta zage shi ta karya alkawarin. Idan kuma kafiri ya karya alkawarin zamantakewa, zaman lafiya, jininsa ya halatta. Haka wannan magana da muka karanta yanzu ta Abdullahi dan Abbas cewa duk wani kafirin alkawari da ya taurin kai ya zagi Allah ko ya zagi wani cikin annabawa, to ya warware alkawari, a kashe shi. Wannan yana nuna akwai kuma maganganu, athar ire-iren waɗannan da suka tabbatar da cewa duk wani kafiri da ya zagi manzon Allah sallama, to ya karya alkawari. Sannan in kun koma baya, wancan hadisin da ainihin wato hadisin Ali bin Abi Talib, wanda wani mutumi ya shaƙe wata Bayahudiya har ta mutu, ai Bayahudiya ce. Tsakanin manzon Allah sallama da Yahudawa akwai alkawari, amma wannan mutumin ya shaƙe ta ya kashe ta. Manzon Allah sallama kuma ya ce jininta ya tafi a banza. Me yake nunawa? Cewa yanzu wannan zagin da ta yi ya halatta jininta. To wala Allah malam bai yi dogon nazari akan al'amarin ba, ya fito ya jawo kansa maganganu waɗanda ba su kai shi ba, suke ta yi masa raddi, suke ta yi masa maganganu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya ƙara salati a gare shi. Allah ya ƙara mana son sa da ƙaunarsa da yi masa biyayya. Ubangiji Allah ya tara mu a cikin ladan daidai, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.